Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu muna ɗauke da rahoton da ke cewa ina iya zama shugaban majalisar dattawa a cewar Bashir Machina wanda ke dambarwa da Ahmad Lawal. Ƙungiyar malaman jami'a ta ASUU ta maka gwamnati a gaban alkali akan sha'anin yajin aiki. A gefe guda kuwa tsadar gas da diesel na sake jefa 'yan Najeriya cikin halin ni'yasu. A labaran ƙetare kuma ƙasar Saudiya ta haramta kayan wasa na yara saboda suna tallata luwaɗi. Sai kuma a fagen wasanni inda Man City za ta ziyarci West Ham, Liverpool da Fulham a gasar Premier League. To kanin labaran namu kenan, yanzu cikakkunsu za su biyo baya tare da ni mai karantawa Hadiza Ahmad Hassan. Ɗan takarar sanata a jihar Yobe ta Arewa ƙarƙashin jam'iyyar APC, Bashir Sharif Machina, ya ce yana iya zama shugaban majalisar dattawa nan gaba. Ɗan takarar ya ce mutane na ta tuntuɓarsa da sunan ya janye wa shugaban majalisar dattawa Ahmad Lawal, amma hakan ba mai yiwuwa ba ne. Tana dai ƙasa tana dabo game da makomar siyasar shugaban majalisar dattawan Najeriya Ahmad Lawal bayan ya rasa takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar APC da ya nema, wanda Bola Tinubu ya lashe. Kuma shekarunsa 15 yana riƙe da kujerar sanata a jihar Yobe ta Arewa. A wata tattaunawa da aka yi da shi, Bashir Machina ya ce ya fitar da takarda a shafukan sada zumunta wanda ya aikewa jam'iyya kan tuntuɓar da aka yi masa ko yana nan kan takararsa. Ya ce shi kuma ya amsa da cewa bai janye ba kuma yana kan takararsa, sannan ya ce shi baki da baki Ahmad Lawan bai tuntuɓe shi ba. Don haka yana nan kan bakarsa kamar yadda jama'a suka zaɓe shi. Ɗan takarar ya kuma ce ko da an tuntuɓe shi ma ba zai janye takararsa ba, saboda mutane ne suka zaɓe shi a zaɓen fitar da gwani domin ya wakilce su. Bashir ya kuma ce yana nan kan bakarsa kuma yana da tabbacin nasara saboda manufar takararsa ita ce jagoranci na gari, saboda jama'a su samu wakilci na gari. To a ɓangaren ilimi kuwa ƙungiyar ASUU ta malaman jami'a ta kai ƙarar gwamna Godwin Obaseki a gaban kotu saboda ya dakatar da ayyukanta a manyan makarantun jihar. ASUU dai ta kai gwamnan jihar Edo ƙara ne a kotun ma'aikata ta ƙasa da ke Benin. 'Yan reshen ƙungiyar ASUU na jami'ar Ambrose Alli ne suka kai ƙarar Godwin Obaseki gaban babban kotun suna ƙalubalantar matakan gwamnatin shi. Malaman jami'ar sun ce dakatar da aikinsu da gwamna ya saɓa wa doka kuma ya ci karo da kundin tsarin mulki, don haka aka nemi dole a janye ta. An rahoto ƙungiyar ASUU tana cewa gwamnatin Obaseki ta yi abin da ya fi ƙarfin hurumin ikonta. Sauran waɗanda lauyoyin da suka tsayawa ASUU a kotu suke ƙara sun haɗa da gwamnatin jihar Edo da kwamishinan shari'a kuma babban lauyan jihar. To shugaban hukumar kula da wutar lantarki ta Najeriya NERC Sanusi Garba ya ce 'yan Najeriya za su shaida yadda aka inganta wutar lantarki daga ranar 1 ga watan Yuli bayan ƙoƙarin da masu ruwa da tsaki a masana'antu suka sake yi. Garba ya ba da wannan tabbacin ne a wata tattaunawa da manema labarai bayan taron masu ruwa da tsaki a ɓangaren wutar ranar Laraba a jihar Lagos. Taron ya samu halartar manyan jami'an NERC da TCN da kamfanoni masu samar da wutar lantarki da kuma kamfanonin rarraba wutar. Ya ce NERC ta samar da wata yarjejeniya ta kwangila tsakanin Gencos da TCN da kamfanin Disco 11 da za su ba da tabbacin samar da wutar lantarki. Watsawa da kuma rarraba wutar mai nauyin akalla megawatt 5,000 a kullum ga 'yan Najeriya daga ranar 1 ga watan Yuli.
A cewar sa, sabuwar yarjejeniyar ta ta'allaka ne akan dukkan kamfanoni masu ruwa da tsaki kan harkar wutar lantarki, za kuma a hukunta duk wanda ya saba wannan sabon tsarin da aka gindaya. Masu masana'antu suna ci gaba da kokawa game da tsada kuma da ƙarancin man diesel a Najeriya. Ƙungiyar dillalan man diesel a ƙasar ta yi gargaɗin cewa matuƙar hukumomi ba su ɗauki matakin da ya dace ba, to farashin makamashin zai kai wani matsayi da ba a taɓa gani ba a Najeriya. Ƙungiyar masu gidajen biredi a garin Abuja ta ce akwai yiwuwar farashin biredi zai ninka kuɗinsa nan gaba kaɗan, bayan sun sayi litar diesel a kan ₦1,500 a ranar Laraba. Mataimakin shugaban ƙungiyar masu sana'antu ta Najeriya, Alhaji Ali Safiyanu Madugu, ya ce ya kamata gwamnati ta shiga lamarin tun kafin abin ya ƙazanta. Shi kuwa Alhaji Ishaq Abdulrahim, shugaban masu gidajen biredi na birnin Abuja, ya ce sun shiga halin ni'yasu saboda baya ga tsadar man diesel ɗin akwai kuma tsadar kayan sarrafa biredi. Ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasa Ipman dai ta ce wannan matsalar tana da nasaba da abubuwa da dama, ciki kuwa har da tsadar dala da yaƙin Ukraine da Rasha da kuma zargin da suke yi cewa hukumar kula da sufurin man fetur ta Najeriya na ciki. Akwai kuma batun ƙin biyan su kuɗaɗen dakon man da suke yi zuwa sassan ƙasar nan yadda ya kamata. Alhaji Faruk Ahmad shine shugaban hukumar kula da harkokin sarrafawa da tacewa da sufurin albarkatun man fetur ɗin, wato Nigeria Midstream da Downstream Petroleum Regulatory Authority. Kuma ko da aka tuntuɓe shi game da zarge-zargen da ake yi musu bai amsa ba. Amma bayanai na cewa shugaba Muhammadu Buhari a baya-bayan nan ya yi wa ƙungiyar Ipman ƙarin ₦10 kan kuɗin tallafin dakon man da ake basu, wanda ake ganin zai sassauta lamarin. Sai dai a cewar Alhaji Bashir ɗan Malam, shugaban Ipman shiyar Arewa, har yanzu ba su gani a ƙasa ba. To da alama rikicin da ƙarancin man fetur ya haifar a Najeriya bai wuce ba, domin ƙungiyar kamfanonin jiragen sama a ƙasar nan ta bayyana fargaba cewa mambobinsu uku na iya daina aiki gaba ɗaya. Duk da cewa ƙungiyar ta sakaya sunayen kamfanoni ukun, amma mataimakin shugaban ƙungiyar Mr. Allen Onyema ya ce tsadar man da jirgin sama ke amfani da shi mai suna Jet A1 ya kai ₦714 ga kowace lita guda. Tattaunawar da ƙungiyar ta yi da gwamnatin tarayyar Najeriya ba ta haifar da wani abin a zo a gani ba. Mr. Onyema ya kuma ce watanni 16 da suka gabata, farashin man na Jet A1 bai wuce ₦200 ba ga lita guda. Amma yanzu ya zarce ₦700 ga kowace lita a kasuwanni. To a ɓangaren tsaro kuwa, 'yan sanda a jihar Taraba da ke Najeriya sun kama wani mutumin da suke tuhuma da laifin haɗa bama-bamai. An kama mutumin ne a garin Tella da ke ƙaramar hukumar Gassol ta jihar Taraba a ranar Laraba. An gano wasu kayayyakin haɗa bam a gidan mutumin wanda ya mayar da shi masana'anta, an kuma gano wasu bindigogi da harsasai a gidan. Jami'an 'yan sanda sun ce mutumin ɗan asalin jihar Zamfara ne, kuma ana tsare da shi a shalkwatar 'yan sanda da ke garin Jalingo. A watan jiya dai an kai wani jerin har-hare da bama-bamai a cikin jihar Taraba. Kakakin rundunar 'yan sanda a jihar DSP Usman Abdullahi ya tabbatar wa manema labarai aukuwar lamarin da kama wanda ake tuhumar. To a ɓangaren labaran ƙetare kuma, hukumomin Saudiya sun fara ƙwace kayan wasan yara da kayan sanyawa masu launin gajimare saboda suna tallata halayyar luwaɗi ga al'umma. Tashar talabijin mallakin gwamnatin Saudiya mai suna El Ekhbariya ta ce ma'aikatar cinikayya ta ƙasar ta riƙa ƙwace jerin wasu kayayyaki daga shaguna babban birnin ƙasar na Riyadh. Cikin abubuwan da aka ƙwace akwai mariƙin gashi da mata kan yi amfani da shi, da riguna samfurin t-shirt da huluna da kuma gidajen ajiye fensira. Wani jami'in gwamnati da ya ce kayan da aka shafa wa launin gajimare sun saɓa wa addinin Islama kuma suna taimakawa wajen tallata haramtacciyar halayyar luwaɗi ga matasan ƙasar. Hukumomi sun gargaɗi masu sayar da kayayyakin cewa za su fuskanci tsatsauran hukunci idan aka sake samun su da kayan a shagunansu. To a ɓangaren labarin wasanni kuma, mai riƙe da kofin Premier League wato Manchester City za ta ziyarci West Ham United Wasan farko na kakar shekarar 2022 zuwa 2023. A jadawalin da aka fitar ranar Alhamis, za a yi hutu domin buga gasar kofin duniya da za a yi a Qatar tsakanin watan Nuwamba zuwa Disamba shekarar 2022. Saboda haka ba za a buga wasannin Premier League ba a ƙarshen makon ranar 12 zuwa 13 ga watan Nuwamba zuwa 26 ga watan Disamba saboda gasar kofin duniya. Za a fara wasan farko a kakan nan ranar Juma'a 5 ga watan Agusta, inda Crystal Palace za ta karɓi bakuncin Arsenal. A gefe guda kuma Liverpool za ta fara wasa da sabuwar ƙungiyar da ta koma buga Premier League wato Fulham, yayin da Nottingham za ta ziyarci Newcastle. Forest ta koma buga Premier League a karon farko tun bayan shekara 1998 zuwa 1999, rabanta da babbar gasar ta maular ta Ingila. Za a fara gasar cin kofin duniya a Qatar ranar 21 ga watan Nuwamba, hadda tawagar Ingila da ta Wales da za su fafata a wasannin. Za kuma a buga wasan ƙarshe a kofin duniya a ranar 18 ga watan Disamba, kwana 8 kafin a ci gaba da wasannin Premier League na kakar da za a fara. Babu wani babban wasa tsakanin manyan ƙungiyoyi shida na Ingila a makon ranar 12 zuwa 13 ga watan Nuwamba. Hakan zai bawa fitattun 'yan wasan damar halartar gasar kofin duniya da wuri. To kuma duka-duka da wannan rahoto na wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na yau. Amma kafin mu sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta shafukan sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu. Duka at Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma. Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.